Hello there, esteemed audience. Here is the next episode. We're still discussing about pluralization of nouns in English grammar. Ga kashi na gaba a karatunmu da muke ta yi wanda ake canza kalmar tilo zuwa jam'i. In this episode, we are going to learn about words that end in F or FE that must be removed and be replaced with a VES to pluralize them. A wannan episode ɗin za mu tattauna a kan kalmomi na Turanci da suka ƙare da letter F ko kuma FE, waɗanda idan za a canza su daga tilo zuwa jam'i sai a cire F ɗin ko kuma FE ɗin, sannan a ƙara VES. Sannan wannan S ɗin ta ƙarshen V ɗin sai a mai sauti, sai ta zama mai sautin Z, wato Z Z Z. Here are the examples. Thief, thieves. Wannan kalmar thief ɗin tana nufin ɓarawo. For the record, the correct pronunciation is thief. You need to bite the edge of your tongue, like you want to say the Arabic sound, tha, tha or sound. Sai kun gatsa tsinin harshen ku kafin ku ce wannan tha, tha ɗin. Yawwa, saboda za ka ji sau da yawa mutane suna cewa tip. Idan kuka ce tip, ga kalmar tip ɗin, bari na rubuta domin ku gani. Kalmar tip a Turanci ga ta TIP, ga ta nan na rubuta ta kuna gani. Sannan wannan kalmar tip tana nufin misali a ce ana zaune ana hira, sai ma'aikata suka zo suna "Ina Lado? Muna neman Lado." To sai wani ya ce, "Ai Lado yau kwanan mu 7 ba mu gan shi ba." To bayan sun tafi sai wani ya tashi ya je ya samu Lado ya faɗa masa, ya ce da shi, "Kai Lado, ai na ga jami'an tsaro sun zo suna tambayar ka. Da haka in ka san ka yi laifi to ka gudu." To wannan abin da wannan da ya faɗa wa Lado, to shi ake kira tip a Turanci. An gane? To bari na goge tunda ba a kai muke karatun ba, na koma karatunmu da muke. So kalmar ɓarawo kar a ce tip, sai dai a ce thief, thief. Plural ɗin shine thieves. Yawwa, sai kalma ta gaba, leaf, leaves. Leaf, leaves. Leaf, leaves. Kalmar leaf shine ganye. Yawwa, sai kalmar half, half, halves. Kalmar half tana nufin rabin abu. Yawwa. Ok, gashi ma na rubuta ta sau biyu ashe sai yanzu na lura. Half, halves. Half, halves. Yawwa, sai kalma ta gaba. Ok, bari na goge wannan halves ɗin da na rubuta sau biyu. Let me delete this word that I wrote twice. Yawwa, I have deleted it. So let me proceed. Hoof, hooves. Kuma za a iya cewa hoofs. Hoof, hooves. Kalmar hoof ita ce kofato. Ga ta nan hoof. Hoof, kofato. Sai kalmar wolf, wolves. Kalmar wolf shine dila. Yawwa, wolf dila, wolf. Kar a ce wolf, sai dai a ce wolf shine dila. Sai kalmar wife, wives. Wife, wives. Kalmar wife shine matar aure. Sai knife, knives. Knife, knives. Kalmar knife tana nufin wuƙa. Sai kalma ta ƙarshe, life, lives. Life, lives. Life shine rayuwa ɗungurungun kanta gaba ɗaya. To, listeners, let me read so that you listen. When I stop, you repeat after me. Bari na karanta ku saurara, in na tsaya sai ku maimaita. Thief, thieves. Thief, thieves. Remember, you need to bite the edge of your tongue. Ah, sorry, ku tuna sai kun gatsa tsinashin kamar za ku ce tha'un ta Larabci. Thief, thieves. Leaf, leaves. Leaf, leaves. Half, halves. Half, halves. Hoof, hooves. Hoof, hooves. Wolf, wolves. Wolf, wolves. Wife, wives. Wife, wives. Knife, knives. Knife, knives. Life, lives. Life, lives. Our listeners, here is something I need to tell you. Idan kun lura, a wannan kalmar ta wuƙa ta fara da KN, gashi nan na rubuta. To duk kalmar Turanci da ta fara da KN, Idan an zo karanta, wannan K ɗin ta farko ba a furta ta. Sannan duk kalmar Turanci da ta fara da PN, in an zo karanta, wannan PN ɗin ba, P ɗin ba a furta, sai a fara karatun daga N ɗin. Sannan duk kalmar Turanci da ta fara da GN, ga ta nan na rubuta, ita ma G ɗin an zo karanta ba a furta. Sannan duk wacce ta fara da PS, ga ta nan na rubuta, ita ma an zo karanta ba a furta. Sannan duk wacce ta fara da WR, ita ma idan an zo karantawa, wannan W ɗin farkon ba a furtawa. Haka ƙa'idar Turancin take. Misali mai WR, kalmar write, ga ta nan na rubuta, ba a furta W ɗin, kawai sai dai a fara karatun daga R ɗin a ce write. Misali mai PS, bari rubuta mana psychology. Gashi nan na rubuta, ba za a ce psychology ba, sai dai a ce psychology. Mai GN, bari rubuta mana gwagwayar ƙashi, gnaw, ba za a ce gnaw ba, shine gwagwayar ƙashi. Misali mai PN, bari rubuta mana pneumonia, wannan ciwon sanyin, Allah ya tsare mu. Pneumonia, ba kar mutum ya ce pneumonia, ba a furta P ɗin. Sannan wannan mai K ɗin, misali ilimi, knowledge. Gashi nan na rubuta, kada mutum ya ce knowledge. So ƙa'ida ita ce a tuna duk kalmar Turanci da ta fara da sautin KN ko kuma PN ko GN ko PS ko WR, idan an zo karanta ba a furta wannan harafin farkon, sai dai a fara karanta daga harafi na biyu. Tunda na yi bayani, bari na goge kalmomin kada wani ya zama confused. Yauwa, ga su nan na goge, kuma na ga video ɗin ya kai minti nawa. So let me stop the video here. I will continue in the next episode. The effort is brought to you by your favorite school, Phenomenal Success Academy, the place where people come to get guided. Love you. Bye for now.